Masu sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu salon magana kan ci a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma idan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin, sunana Murtala Abdullahi Dan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Bakar Kunama, wallafar Salisu Yusuf Salihi. Inda shirinmu da ya gabata, idan za ku iya tunawa, mun tsaya ne a daidai inda Ahmad da kuma Hajiya Adama Kwankwat suke sallama. A lokacin da cikin damuwa ta ɗauko tsarabar China da Dubai cikin wata leda ta bashi, ta ce wannan tsarabar ka ce da na siyo maka. Ya amsa yayi godiya. Ta ce masa, jiya ka ɓata min rai, na kwana da baƙin cikin abin da kai min. Ya shiru bai ce da ita komai ba, sannan ya amsa mata da cewa, Adama, ya kamata duk lokacin da muka samu lokaci nan gaba, mu zauna mu sake fahimtar juna. Yanzu mun fahimci matsalar mu ta farko, ya kamata mu sake duba sauran matsalolin namu na zamantakewar tamu a nan gaba. Ya sallama da ita, ta yi masa rakiya har bakin ƙofa, sannan ya shiga lifta ya ƙasa, ya shiga motarsa, ya kama hanyar komawa gida. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Bayan tafiyar sa nan take ta kira Samira suka shiga motarta, Adama ta tuƙa ta, suka kama hanya suka fita daga cikin garin Abuja. Kusan minti 30 suna tafiya, sannan suka isa wani gari da ke kan hanyar. Adama ta sauka daga kan titi ta kama hanyar jeji. Minti 20 suka shafe suna yin tafiya a cikin wannan jeji. Suna wuce yan ƙananan ƙauyuka har suka iso wani ɗan ƙaramin ƙauye. Ya ja ta tsaya daidai ƙofar wani gida, ta ce wa Samira, ki jira ni a nan. Ta fito daga cikin motar ta yi lulluɓi, don ba ta son a ga fuskarta. Kanta sun kuwa ta shiga wannan gida, shigar ta ke da wuya matan gidan da ganinta suka yi mata barka da zuwa, suka kawo mata tabarma ta zauna. Malam yana nan kuwa? Eh, yana nan Hajiya. Ɗaya daga cikin matan nan ta amsa mata. Da ba ta amsa sai ga malam ya fito daga cikin ɗaki da wata doguwar tasbaha, yana ƙamshin turare wardi. Hajiya, dawo daga nan. Suka koma gefe. Da ganin haka matan nasa duk suka shige ɗakunan su, suka bar su nan a tsakar gida da ‘'yan kaji suna kiwo. Lafiya na ganki yanzu haka? Ta ce, yaron nan na da matsala babba. Da ya ganki ya ce yana son ki? Da gani na ce na sona. Dama abin da na ce da ke zai faru kenan idan ya ganki. Yanzu me ya faru? Wai suna yake da aure. To, ke ba auren zaki ba? Haba, ina ni ina aure yanzu? So nake mu zauna tare da shi kawai zama na soyayya. Kanta sun kuwa take faɗin haka, ya ce zan baki wani turare ki yi turarensa. Bayan kin yi wanka tsakar dare, idan kika yi turaren kada ki bari gari ya waye baki je kusa da shi ba. Da zarar kika yi haka, bai biya miki buƙatar ki ba, kada ma ki dawo inda nake dan ba abin da zan iya yi a kansa. Gobe ki dawo kamar yanzu, zan baki wannan turare. Malam, ba na son raki, abin da nake son ji daga bakinka ka ce min kawai buƙata ta za ta biya. Kamar yadda ka faɗa mana a farko na ga aiki da cikawa. Ba na son in tafi ina shakku akan aikinka. Malamin ya shiru sannan ya ce mata, haba Adama, da asiri da rashin asiri, babu wani ɗa namiji da zai ganki ya ce baya son ki. Iskokina da nake amfani da su sun nuna min cewa a cikin wani mafarki da na yi, wannan yaro ya fi ƙarfinki, domin aljanu ba sa zuwa kusa da shi, yaro ne mai ibada. Da jin haka Adama da ya sallama da malam tana cikin damuwa. Bayan ta koma birnin tarayya Abuja ta isa masaukinta, ta sallama Samira ta tafi. Sai Adama ta bugawa wata babbar ƙawarta Hajiya kan da waya. Bayan sun gaisa sun ɗan fara hira, sai ta kwashe labarin yadda suka yi da malam mai zabira a gidansa. Abin ya bata mamaki. Bayan sun kare wannan hira sai Hajiya Kande ta ce wa Adama, ƙawata, kin san abokin cin mushe fa ba a ɓoye masa wuƙa. Ko maganar yaron nan ne da kike yawan bani labarinsa? Maganar ce, yaron yanzu maganar da nake da ke ya haukace akan yana sona, amma kin san matsalar, wai sona yake yi da aure. Ta tsire da dariya ta ce, Adama kenan, me kika yi masa haka har yake maganar aure? Ke, ni ban taɓa ganin kangararren yaro irinsa ba, shi da an yi magana sai ya ce aure. To yanzu tunda kun samu matsala da malam mai zabira, me zai hana gobe mu tafi inda ɗaya malamin nan naki mai duba yake? Oh, malam Zazzage? Lallai ina tunanin zuwa inda yake. Idan zaki iya sai ki raka ni gobe. A to me zai hana? Ai ba abin da nake yanzu. Shin ina sauran yaran naki? Kai, ni yanzu wannan yaron shi na sa a gaba, kuma sai na ga abin da ya ture buzu naɗi. Na haukace akan yaron nan Kande. Ki bar damun kanki, kamar kin aza shi a tafin hannunki ne.
Gobe ina kike, a gidanki ko a otal? Zan turo a ɗauke ki daga inda nake sai mu wuce. To shikenan. Adama ta kashe waya tare da yin ajiyar zuciya, ta yi tagumi abinda bata saba yi ba. Tana tunanin ko ta buga wa Ahmad ta ji ko ya isa lafiya, amma ta kasa buga wayar tasa. A cikin falonta, bayan da suka tabbatar sun kulle ko ina, suna ciki suna shan kayansu na maye. Maryam ranta ɓace sai ƙoƙarin kiran Ahmad take yi, amma bata same shi ba. Ashe ya kange lambar ta a wayarsa, sai ta amfani da wayar baby ta kira shi. Lambar ta shiga amma ta tsinke. Ta sake bugawa kuma aka ce lambar ba ta aiki. Ki ƙyale shi sai kun haɗu. Ina shi ina wannan tsohuwar. Maryam na faɗin maganganu masu zafi kan Adama. Ladi da ke tare da su wata figaggiya da ita sai ta karɓa. Saurayina ina ji ina gani ta raba ni da shi, har an biya sadaki kuma an sa ranar aure. Kar da yake ce mini bigi. Cikin mamaki Maryam take tambayar ta, kina me kika bari ta amshe miki saurayi? Tabbi, ai bata isa ba, dole ki ɗauki mataki. Ladi ta sha toka, baby ta kalli Ladi, kin san Adama? Ni ina ruwana da ita, ba shiga mumi bace? Maryam ta ƙara girgiza kanta, sai na gano gaskiyar wannan magana. Idan na kama Ahmad da wannan marar mutuncin, sai ta ga rashin mutunci a wurina. Ba ta da aiki sai kwatar samarin 'yan mata? Maryam ta kalli baby ta ce, zan yi maganin ta baby, sai ta yi da na sani idan muka haɗu da ita ran da na ganta tare da Ahmad. A wannan rana Maryam ta yi ni ta kwana da baƙin cikin labarin Adama Kwankwat. Wannan yasa wata rana tana tare da mahaifiyarta a lokacin da mahaifiyar Maryam ke karatun wata majalla mai suna Muryar Arewa. Sai ta gani hoton bangon mujallar da hoton wata yarinya da taken attajira ta bakwai a Afirka ta Yamma. Umma wace ce wannan? Rigar nan ta yi mata kyau, kai amma tana da kyau fa. Hajiya Jamila ta yi murmushi ta ce, kin san ko wace ce? Wallahi ban sani ba. To wannan ita ce ta bakwai daga cikin matan da suke da arziki a nahiyar Afirka ta Yamma. Dan ki ji. To, wannan yarinyar? Ke, wace ce yarinya? Adama fa, tare muka kare bautar ƙasa da ita a Lagos. Ta juya ta ci gaba da karatunta. Momi, kar da ki ce ita ce Adama Concord. Eh ita ce, ta ci gaba da karatunta. Yayin da ita kuma Maryam ta yi shiru ta rasa abin da za ta ce. Akwai fitina a cikin zuciyar Adama. Haka take tamkar annoba idan ta ga saurayin da take so sai ta mallake shi ko ta halin kaka. Idan ta haɗu da sheɗani ɗan uwanta sai su haɗu su ta lalacewa. Inda take fitina ga matasa shine tana amfani da dukiyarta ne da kyanta. Ta wannan hanya ta kaɗa samari da yawan gaske cikin halaka. Ahmad ga dukkan alamu yana so ya zame mata kadangaren bakin tulu dan bata taɓa haɗuwa da saurayin da ya mata yadda Ahmad ya mata ba. Bayan sati 3 da rabuwarsa Abuja, wata rana Ahmad na gida tare da yaron gidansa mai yi masa aikin gida. Sai suka ji mota ta shigo ta yi fakin a gaban gidan. Bayan da mai gadi ya buɗe ƙofar gidan, Kabir, duba ka gani wane ne. Bayan da Kabir ya fita, ya duba sai ya dawo ya faɗa masa cewa wata ce take son ganinsa. Ya tashi ya fito daga falon, ya ganta tsaye ta yi kwalliya kamar wata amarya. Ya gane kowa ce ce. Ya kalle ta sama da ƙasa ya girgiza kansa. Wannan ita ce ake kira da ziyarar bazata. Ta ɗaga kai ta yi murmushi, sannan ta taka ta zo inda yake tsaye, tana wani rangaji, tana lauye-lauye, ta sigar salon nuna yanga da nuna isa. Ta tsaya a gabansa sai ƙamshin turare take ta bulbulawa. To ya kake? Lafiya Dama, daga ina haka? Wallahi ɗazu na zo, shine na ce ya kamata in ziyarce ka. Dan na ga tunda na buga maka waya shekaran jiya ka ce za ka bugo mani ban ji ka ba. To bismillah shigo mana. Ya shiga ciki ta biye shi a baya, suka tsaya a falo ta kalli falon tana tsaye. Falon naka ya burge ni. Sannan ta zauna kan kujera ta harɗe kafarta. Bai ɓoye mata farin cikinsa ba na zuwanta. Farin wata sha kallo, yau ina cikin farin ciki da sake haɗuwa da ke a karo na uku. Me kike so a kawo miki? Ruwa mai sanyi nake so. Bayan haka nan kusa kuna da inda ake siyar da kaji? Eh, za a siyo su yanzu kuwa. Ya kira Kabir, Kabir ya zo, Kabir ya gaida Adama cikin ladabi. Ya ce kawo mata ruwa mai sanyi da lemo. Idan ka kawo, sai ka ɗauki mota ka je ka siyo mana kaji masu zafi guda 4. Bayan da Kabir ya kawo abin da aka ce ya kawo, ya tafi ya siyo kajin. Bayan da ta sha ruwan da aka kawo mata, ta ɗan ci kajin, sai ta kalle shi ta ce masa, Ahmad, kana jin daɗinka. Shi kuma ya ce mata, daɗi kuma? Wane irin daɗi? Ai kuma ta aka sani da jin daɗi. Shi yasa na ce in ajiye duk wani abu da nake yi in kawo maka ziyara ta kwana guda. Ya kalle ta a lokaci guda kuma yana nazarin maganar da ta ce masa, ziyarar kwana guda? To ko baka so in kwana a gidanka Ahmad?
Ba haka nake nufi ba, amma dai ai akwai ɗakuna, sai ki kwana a cikin ɗaya daga cikin ɗakunan, ba matsala. Ta ci gaba da kallonsa, suka yi shiru na wani ɗan ƙanƙanin lokaci sannan ta ce masa, na yi kewarka ‘'yan kwanakin nan, yau kuma gashi na zo inda kake domin na kashe kwarkwatar idanuna. Ban san irin yadda zan bayyana maka ra'ayina ba game da irin ƙaunar da ta shige min cikin raina, wato ƙaunarka. Ba da gaske yake yi ba, Adama. Na faɗa miki ra'ayina amma na ga baki ɗauki maganar da gaske ba. Ni dai tsakanina da Allah ban taɓa ganin wata halittar Allah ba daga cikin mata ‘'yan Adam wadda na gani na ji ina ƙaunarta kamar ki ba. Kullum tunanina akan ki shine ki zama matata akan hanyar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ahmad, ana aure haka ba a fahimci juna ba ne? Ka bari mu fahimci junanmu sannan mu fara maganar aure mana. Adama, ina ga idan muka tsarkake niyyarmu, Allah zai sa mu fahimci junanmu. Kyakkyawan niyya ita ce a gaba. To na ji, yanzu mu tafi ka nuna mana ɗakin da zan kwanta. Ta miƙe tsaye ya kalle ta, da ya ga tsayinta sai ya kauda fuskarsa daga inda take. Dan ba kowa ba ne zai kalli Adama sau ɗaya ya kauda fuskarsa ba sai mai cikakken imani. Ya tashi ya shiga gaba tana biye da bayansa, ya buɗe mata ɗakin da za ta kwanta. Da ganin yadda aka ƙawata ɗakin ya ba ta sha'awa. Bayan ya nuna mata ya fito ya ba ta wuri don ta kintsa. Fitar suke da wuya Adama ta shiga ban ɗaki ta watsa ruwa don ta ji ɗan sanyin jikinta. Bayan ta watsa ruwa ta buɗe jakarta ta sa wata doguwar riga baƙa wadda ta matse da fatar jikinta. Ta feshe turare ta shafa wani mai na ruwa mai ƙamshi a jikinta. Sannan ta miƙe jikinta kan katifar da take zaune a kan gado. Ta aza bayan tafin hannunta na dama a goshinta, tana nazarin hanya mafi sauƙi da za ta ɓullo Ahmad don ya ƙara fahimtar abin da take so da shi. Tana cikin wannan tunani sai bacci ya sace ta na wani ɗan lokaci, ita ce bata farka ba sai misalin ƙarfe 3 saura minti 20 na dare. Ta tashi zaune ta yi ajiyar zuciya, ta kalli ƙofar ɗakin ta a kulle, ta sake shiryawa ta fito falon gidan ta kalli falon da kyau sosai, ta fara tunanin inda Ahmad yake a cikin ɗakunan gida. Bayan ta buɗe ƙofa ta farko da ta biyu, ta tura ciki sannan ta leƙa kanta, sai ta ido biyu da Ahmad yana zaune ya ɗaga hannayensa sama yana addu'o'i kamar yadda ya saba. Ta shigo cikin ɗakin gabaki ɗaya ta zauna a gefen gadonsa tana kallonsa. Bayan da ya ƙare addu'o'i ya juyo ya kalle ta, yana mai fara'a zuwa gare ta da faɗa mata cewa, ki ma biki bacci ba? Ya ɗan tsira mata ido sannan ya kauda fuskarsa daga inda take. Ita kuma ta bi shi da kallo sannan ta kira sunansa, Ahmad, cikin murya mai taushi. Ya juyo ya kalle ta ya sunkuyar da kansa. Ina sauraron ki sahibata, na ziyarce ka a cikin wannan dare ne ba don komai ba sai don in sadaukar maka da kaina. Ta ɗauki ‘yan yatsunta ta aza a kan hannunsa, don haka sai ya zame hannayensa bai ce mata ƙala ba. Ahmad, kai da bakinka kace kana so na ba, amma gashi ka nuna mini kamar ba masoyiyarka ba ce take tare da kai. Dama ana soyayya haka? Ya sa hannunsa ya ɗan ture nata, ya matsa daga nesa da ita, sannan ya samu damar ɗaga kansa ya kalle ta. A daidai lokacin da suka haɗa idanuwansu, ta yi masa murmushi tare da ƙyafta masa girar idanunta. Kada kai min haka Ahmad. Adama, ni fa baki fahimce ni ba, dan tun da Allah ya halicce ni ban taɓa samun kaina a cikin irin wannan yanayin ba, wanda yake da sarƙaƙiya kamar wannan dare. Ba na son in yi miki mummunar fahimta saboda so da ƙaunar da ke ƙunshi a cikin zuciyata a kanki. Ta kalle shi kamar ce dariya, dan ita Ahmad gabaki ɗaya ba ta mamaki. Yaro matashi kamar Ahmad wanda ya ƙare karatun jami'a, wai har ta zo masa irin wannan hali ya tsaya yana wasa da hankalinsa? Ta miƙe tsaye ya kalle ta, cikakkiyar mace son kowa ƙin wanda ya rasa. Ta ya tsaye ƙerere a gabansa, ta ce masa ya tashi tsaye. Bayan ya tashi tsaye, sai ya fahimci afka masa za ta yi, sai ya ja da baya. Wai me kike nufi? Kina nufin mu saɓa wa Allah a wannan dare ne albarka? Cikin mamaki ta ce, saɓa wa Allah kuma? Ya ce mata, haba Adama, kada ki ɗauki saɓan Allah ba wani abu ba ne mana. Faɗin haka sai ta yi shiru jikinta ya sanyi, sannan ta zauna kan gado tana kallonsa tana mamaki. Yanzu wulaƙancin da za ka yi min kenan, kamar yadda kai mana a Abuja? A'a, ni fa ban wulaƙanta ki ba. Abin da nake so ki gane shine abin da kika zo da shi ya saɓa wa tsarin rayuwata. Ahmad, dan Allah idan na tambaye ka, zaka bani amsa? Take Ahmad ya ce, eh insha Allah, mutukar abin da kika tambaye ni ina da amsarsa kuma na san shi. Faɗa min gaskiya, wani irin so kake mani? Ta tsira masa idanu tana kallon sa da jin amsar da zai bata. Ya ce mata, akwai wata kujera kusa da shi ya ɗauko ya zauna a gabanta, amma da ‘yar tazara a tsakaninsu suna kallon juna. Ya ce mata, Adama, Zan baki amsar wannan tambaya ba tare da ɓoye miki komai ba. Amma kafin sannan, ina tabbatar miki duk namijin da ke da ƙoshin lafiya ya haɗa ido da ke, zai yi burin ya mallake ki a matsayin matarsa ta sunna. Ban taɓa son wata ƴa mace ba kamar yadda nake son ki. Ƙaunar da nake miki ina mamakin irinta, saboda ni ba ma'abocin soyayya ba ne. Abin da ke gabana shi na sa a gaba. Shi yasa ko wani lokaci daga yanzu ko nan gaba idan muka sake haɗuwa da ke, ra'ayina shine ki zama matar da zan aura kuma uwar ƴaƴana da zan haifa. Tana sauraron sa da kyau, ta ce masa, zan baka wani labari Ahmad. Dalilin da yasa ka ga ban damu da in mai da hankalina a kanka ba game da maganar aure. Amma yanzu da kai maganar ƴaƴa, zan faɗa maka wani abu game da. Ya ce ina sauraron ki. Bayan na ƙara jami'a aka tura ni can jihar Legas in yi bautar ƙasa, na ɗan yi aiki a wani kamfani na haƙar mai a lokacin da nake bautar ƙasar. Shugaban kamfanin shine saurayina mai suna Mr. John, ɗan ƙasar Jamus ne. Hulɗa da shi da kuma irin soyayyar da ke tsakanina da shi ta sa mun fara maganar aure da shi. Ya ce zai aure ni, na yarda. Daga baya ƙawayena suka ce ina musulma, bai kamata in auri wanda ba musulmi ba. Na faɗa masa aure ba zai yiwu ba tsakaninmu. Ya tambaye ni dalilin da yasa na faɗa masa haka. Ya ce zai musulunta. Bayan ya musulunta aka ɗaura min aure da shi, shekara 1, 2 zuwa 3 babu haihuwa. Gashi kuma yana son haihuwa tare da ni. Sai muka tafi wata asibiti a can ƙasar Jamus, aka duba ni, aka duba shi. Sai aka gano ina da matsala ta rashin haihuwa. Daga nan muka tafi ƙasashen duniya inda muka ga likitocin duniya da dama da suka tabbatar mini ba zan taɓa haihuwa ba a rayuwata. Wannan abu ba ƙaramin tada min hankali ba. Shekara 7 da aurenmu, dole muka haƙura da juna muka rabu. Bayan da ya koma ƙasarsa ta haihuwa ya auri wata 'yar Jamus, ba su shekara ba suka haihu tare. Kafin ya rasu sai da ya haifi yara biyu da matar nan tashi mai suna Jessica. Mr. John ya sa na harkokin kasuwanci na abin da ya shafi dakon mai, yana da jiragen ruwa mallakarsa masu dakon man fetur. Ya bani wani ɗan ƙaramin jirgi mai dakon gurɓataccen man fetur, sanadiyar ta sa ina da manyan jirage na dakon man fetur guda biyu. Ina da masana'antu na yin kayan robobi, ina da kuma hannun jari a manya-manyan kamfanoni da ke Turai da Amerika da ma ƙasashen Asiya. Ni da abokan kasuwanci na muna da masana'anta da ke yin shaddodi, a tamfofi da yadukan da ake siyarwa a ko'ina a faɗin duniya. Yanzu ba abin da ya dame ni game da dukiya don ina da ita. Ni ce mace ta farko da ta sayi hannun jari a kamfanin sadarwa. Sai ta ja ta shiru da bakinta. Ahmad, ni fa ba zan aure ka ba. Don bayan rabuwata da Mr. John, na yi aure ya kai guda 3 ba haihuwa. Amma da zarar mun rabu da mazan, da zarar sun yi aure sai su haihu da matansu. Idan muka yi aure tare da kai, bayan wani lokaci za ka so ka ga ɗanka ko kuma ɗiyarka. Na san kuma ba za ka yi haƙurin zama da ni tare ba, sai ka mana kishiya, ko ba haka ba? Wani lokaci Ahmad ya kasa ba ta amsa. Ta ci gaba da cewa, abin da nake so in sanar da kai shine in kuma ƙara tabbatar maka, duk lokacin da na ganka ko nake tunaninka, ji nake wutar sanka tana kamawa a cikin zuciyata. Ba wani wanda zai iya kashe wutar nan in ba kai ba. Idan ka ga na rabu da kai, to ta tabbata ka kashe wannan wutar da take ci a cikin zuciyata, domin ba zan iya rabuwa da kai ba. Akwai matsala. Abin da ya fito daga bakinsa kenan cikin murya mai ƙarfi. Kaga matsalar ko? Ta tsira masa ido. A daidai wannan lokaci aka kiran sallar farko na asubahi, ba wanda ya ce ƙala har ka ƙare kiran sallar nan da aka fara. Yau Asabar, ba inda za ka je, a nan zan yi na tare da kai. Sai na tabbatar da gaske kake ba za ka canja ra'ayinka ba. Ahmad ya miƙe tsaye yana kallanta. Masallaci za ka je? Ta tambaye shi. Ya ɗaga kansa, ya tafi ya alwala, ya nufi masallaci. Da gari ya waye, Kabir ya haɗa musu karin kumallo, ya bar su a falon da suke a zaune. Tunda ya dawo daga masallaci ya gaisa da Adama, bai ce mata komai ba dan bai san abin da zai ce mata ba. Amma ya riga ya yanke shawara a kanta. Bayan sun kare karin kumallo ta dawo kusa da kujerar da yake ta zauna, ta dan sun koyar da kanta ƙasa, sannan ta ɗaga kanta ta ce, faɗa min duk abin da kake so na dangin dukiya, zan baka ko nawa kake so don ka amsa min buƙatata. Da ganin idanuwanta ya san akwai wata manufa a cikin zuciyarta. Wutar nan da ta ce tana ci balbal a cikin zuciyarta, yanzu zai iya ganin wutar tana ci a cikin idanuwanta da kuma sautin muryarta da ta yi masa magana da shi. Sai ya gyara zama ce, Adama, da amsa masa, na'am Ahmad, tana kallonsa. Ni na fahimce ki, amma ke baki fahimce ni ba. Zan faɗa miki gaskiyar abin da ke cikin zuciyata, sannan kuma ba yabo nake nema daga gunki ba. Ta ce kai nake saurare, yayin da ta gyara zama. To.
To ni dai ina mai tabbatar miki ina tsoron in saba wa Allah mahalicci na. Tunda nake a rayuwata da yanzu da nake magana da ke, ban taɓa aikata laifi, ina kuma roƙon Allah ya tsare ni da aikatawa. Shi yasa sanda nake miki tsarkakakken so ne ba wai gurɓatacce ba. Amma ke tunanin ki a kaina shine mu saba wa Allah subhanahu wata'ala. Sanda nake miki so ne ba dan dukiyarki ba, ban san komai na dukiyarki daga gare ki. Ni har yanzu na rasa gane kanka, kai mutum ne ko aljani? Da ya masa wannan tambaya. Adama, ina ganin wannan rana ita ce rana ta ƙarshe da za mu rabu da juna. Kin faɗa mini matsalar ki na ji, kuma na amince da matsalar taki. Ina iya auren ki duk da wannan matsalar taki. Idan kin amince ki shirya ɗaura mana aure, idan haka ba za ta taɓa yiwuwa ba, ba zan iya auren ka ba. Yayin da ta katse shi kafin ya ƙarasa maganarsa, ya shiru ya rasa ma abin da zai ce mata, sannan ya ce, to kafin mu rabu da juna zan tunatar da ke abin da kika sani. Idan baki sani ba zan sanar da ke yanzu. Oke, yi min wa'azi, ina sauraron ka, tunda kai baka da aiki sai wa'azi. Ta sake gyara zamanta tana kallon sa kuma ta kasa kunnanta dan sauraron sa. Ki cire son rai da ke cikin zuciyarki, ki nutsu, ki saurare ni da kyakkyawar fahimta, kuma ki nazari da tunani da nasihar da zan yi miki. Ina son ki ɗauki wannan nasihar ki yi amfani da ita. Adama, yadda kika san lokaci na tafiya na agogon bango, haka ita ma wannan rayuwar tamu take tafiya. Duk abin da kika san mun yi shi shekarun baya da watan da ya gabata da kuma jiya, wannan lokacin ya riga ya wuce, ba za mu sake koma masa ba har abada. Abin da nake son tunatar da ke shine duniyar nan da Allah ya halicce mu a cikinta za ta ƙare ta koma kamar ba a halicce ta ba, har da halittun da ke cikinta. Wanda ya aikata aikin alkhairi zai ga sakamakonsa, yayin da wanda ya aikata aikin sharri na saba wa Allah subhanahu wata'ala shi ma zai ga sakamakon aikin sa wannan rana. A cikin duniyar da muke ciki, Allah ya halicci annaba da mursalai irin su Annabi Nuhu alaihi salam, Annabi Ibrahim alaihi salam, Annabi Isa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da bayan Allah subhanahu wata'ala waɗanda suka bauta wa Allah kuma muke yin koyi da su, amma duka suna wajen mahaliccinsu a halin yanzu. Adama, idan kuma har bawa na takama da ke ta haddin Allah subhanahu wata'ala, har yana takama da ikirari da saba mahaliccinsa, kada ya manta a can baya akwai waɗanda suka keta haddin Allah, suka yi barna da sabo a doron ƙasa, suka yi fasadi daidai da yadda ransu yake so. To akwai irin su Fir'auna, akwai irin su Abu Jahil da Walid dan Magira da ɗaya sauransu, duk sun bijirewa umarnin Allah. Yanzu maganar da nake yi da ke tuni shekaru aru aru da suka wuce, Allah ya murƙushe su, sun zama cikin tarihi sai labarinsu. Wallahi a duniyar nan da Allah ya halicce mu babu wani abu wanda bawa zai iya tsira ya samu sa'a a ranar lahira face mu ji tsoron Allah a cikin yadda muke mu'amala da kuma yadda muke tafiyar da rayuwar mu ta yau da kullum. Dole mu mutu, muna so ko ba mu so sai mun mutu. Duk abin da muka aikata na alkhairi ko sharri za mu ba da shaida a kansa. Idan bawa na takama da dukiya, a nan zai bar ta a rabawa magada. Wannan dukiya da kike gani kin tara Adama, za a iya kai wani matsayin da kina ji kina gani dukiyar taki tafi ƙarfinki, kuma kina raye ma baki mutu ba. Dan akwai tsufa, domin ba haka zaki tabbata ba har abada. Kina kallo wasu za su yi ta iko da dukiyar taki.
Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya tace shirin Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudanais nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace an mata take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.